To, ko za ka gabatar da sunanka?
Sunana Honorable Murtala Aliyu Gelo, garkuwar matasan Badiko.
Gashi an shiga rana ta uku dangane da zanga-zangar na ƙungiyar ƙwadago take na yajin aiki a nan jihar Kaduna. A matsayin ku na 'yan kasuwa, ta wace fuska wannan lamari ya shafe ku?
So da farko zan ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan babban musiba ne ga jama'an jihar Kaduna gabaki ɗaya, kuma ba zan ce jama'an jihar Kaduna ba, Najeriya gabaki ɗaya, saboda hasali Kaduna ita ce cibiyar Najeriya. So gaskiyar magana, mu 'yan Kaduna muna cikin iftila'i, muna cikin damuwa, muna cikin ɓacin rai sakamakon waɗannan shugabanni namu mutum biyu nan, da shugaban 'yan kwadago da mai girma gwamna Malam Nasiru Ahmad El Rufa'i. Muna kira ga mai girma gwamna ya yi haƙuri, shi uba ne na al'umma, kuma shi uba ne na kowa da kowa a jihar Kaduna. Ka kira waɗannan mutanen da 'yan kwadagon da jama'a, duk 'ya'yanka ne, ka kira su a zo a zauna, ka ji me ƙorafinsu. In ka ji ƙorafinsu, in abu ne wanda ya kamata a yi maslaha, a yi maslaha. Kowa na da haƙƙi, suna da haƙƙi, kai ma kana da haƙƙi. Amma tsakanin da Allah, wannan abin hasali ya tare akan talakawa ne. Mu talakawa muna cikin damuwa, muna cikin ɓacin rai, saboda gaskiyar magana shi mai kuɗi wani abu ko ya shafe kaɗan ne, yana da inverter a gidan shi, yana da standby generator, hasali ma bai sanin an kawo wutar NEPA ko ba a kawo ba. Amma masu talakawa wallahi ga yanan sauro ma damun 'ya'ya da wasu abubuwa, ba kowa ke da janareto ba. Don haka ina kira ga gwamnati ta tausaya wannan al'amarin. Wata anguwa na shiga na ga wai ana sai da kurar ruwa da abin ₦150, ana sai da shi 1000 naira. Haka mutane ke ta rashin 1000 ɗin ma babu shi sakamakon rashin wuta. Akwai boreholes a anguwa wanda sanadiyan jama'a sukan yi voluntary su fito da ruwa, jama'a su ɗiba don su samu lada. To amma hasali sakamakon wannan abun ya sa kowa ba zai iya tada janareto ba don ya taimaka ma jama'a. So don haka muna kira ga mai girma gwamna ya duba wannan al'amari, ya duba girman da Allah ya ma manzon Allah, ya kira mutanen nan a zauna a sasanta. Amma in wannan ya ce zai yi fushi, wannan ya ce zai yi fushi, to harkar ba za a taɓa sasanta. Mu talakawa mu muke cutuwa. So muna kira ga mai girma gwamna ya duba, ya tausaya mana, ya tausaya mana. Shi uba ne na kowa a jihar Kaduna. An san akwai zafi a matsayin shi na number one citizen, wasu shigo su ga katsalandan a game da harkar shugabancin shi ko wani abu. To amma ya tabbatar da cewa su ma suna yi da maslahan jama'a ne, shi ma yana yi da maslahan jama'a ne. To me ya kamata a yi? A zo a haɗu a ji me maslaha, sai a yi maslaha. So muna kira ga mai girma gwamna, don Allah don Annabi ya duba mu talakawa, muna cikin wani yanayi. Forget about kasuwanci, inda da ne nan wajen banda time inda zan hira da ɗan gidan rediyo sakamakon ko ɗan gidan TV sakamakon customers. Amma yanzu sai in yi ni ban sai da komai ba, amma bai dame ni ba. Buƙata ta dai in fito kasuwa, sakamakon mutane yanzu na ta abinci ne, ba ta tunanin siyan waya ba ko siyan wani abu. Ana ta ƙoƙarin ya za a ci abinci ne, kuma uzuri muke ma mutane. Amma a da ban da lokacin da zan zauna a nan wajen wallahi, ko ina magana na minti 5 ba tare da kasuwanci ba. So don haka muna kira ga mai girma gwamna, don Allah ya duba mana idon basira, ya haƙuri. Wannan al'amari ya ishe mu. Kwana 3 yau ji muke na kasan wata 5 ko wata 6, saboda wannan abin da ya faru kusan bambancin shi da lockdown kaɗan ne. Har gwaran lockdown ma muka ɗan yi walwalan mu dai haka ana ɗan wannan, amma wannan gaskiya sai a hankali. Muna kira ga mai girma gwamna ya duba mu, ya duba mu da idon basira, don Allah don Annabi ya kira duka 'ya'yan shi ne, a so a zauna a haɗa a ji me maslaha, me suke so. Mu 'yan kasuwa muna cikin wani hali, ba ma 'yan kasuwa ba, jama'an gari ma na cikin wani hali. Don haka muna kira ga mai girma gwamna ya duba mu da idon basira. Assalamu alaikum.